Ganawa a cikin shirin da Tabarau Furin Jakada na wannan rana. Za ku cewa Abubakar Sani, mashahurin mawaƙi tsohon ɗan Kwankwasiya, ya ce hakika inuwar mugun sarki ba ta da daɗin hutawa. Da haka ya ce tun da ya fi son a ji tsoronsa sama da ƙaunarsa, to ya sani cewa ya gina kabarin mulkinsa da hannunsa. Shi da ya koma gidan mutunci da karamci na mai girma gwamnan gobe.
Cewa na bar tafiyar Kwankwasiya tabbas gaskiya ne. Yau na shigo tafiyar APC ƙarƙashin tafiyar gidan distinguished Senator Jibril Barau Maliya.
Ya tsallake rijiya da baya malam. Malam Abubakar Sani, ni tunda nake ban taɓa ganin sha'iri mai ƙwararren mawaƙi wanda ike wa 'yan jam'iyyar su nasiha ya magana wacce za ta raɗa zukata kafin ya bar jam'iyya ba irin Abubakar Sani. Ka san Abubakar Sani shine yasa duk 'yan jam'iyya zazzaɓi jiya. Duk mai magana da yawan gwamna jiya da ya zazzaɓi. Irin ga ɗauko ta tsohuwar mota da ta ci inji ya ce su aka bashi. Nace to Allah na tuba, yace shi zai fita jam'iyya ba da wani abu ba da kaza ba. Mu da mun san leɗin mun san karatu. Ai mutum shekaran jiya muka san karatu, Alhaji Kabiru.
Da yake cewa ya rita. Sannan za ku ji cewa daraktan yaɗa labarai Alhaji Shitu Madaki Kunci ya saki takardar goron gayya ga wasu ɗaruruwan ɗalibai, ana gayyatar su zuwa ofis domin a gana domin karɓar tallafin karatu na gwamnatin tarayya daga mai girma Sanata Barau. Dan Allah sai ku biyo mu. Kamar kullum, Honorable Shitu Madaki Kunci shine jagoran shirin, ni kwa Kabiru nake.
Barau ne jan zaki, alkhairi madadin doki. Kanawa na kudirin cewa kai za ka zamo gwamna.
Kowa ya shuka ya yi noma shi zai girbe tsaba.
Barau ne jan zaki.
Ruwa alkadarin cafke shi ma daga Maliya zai ɗiba.
Wato shakka babu a iya cewa mai girma Sanata Barau ya zamo inuwar gwaiba da kowa ke jin daɗin hutawa. Wannan ta sa kusan kowace rana sai kaji an yi masa sabuwar sallama cewa sun bar tsarin Kwankwasiya zuwa APC tafiyarsa. Wannan kuma gaskiya ne, sun yi tunani domin dama gwanin tuƙi baya zama direban kirki sai ya iya kaucewa ramuka. Yake mai girma Sanata Barau ya zama inuwa, hakika al'umma suna samun wajen hutawa a cikin zafin rayuwa. Mulki kuma gado ne na amana, shi ko yana kan wannan tsari. Hakan ta sa kullum yake karanta baccinsu saboda mutanensa. Lamarin da a yanzu a iya cewa ko yanzu kasuwa ta tashi dan koli ya ci riba, ko da yake dai har yanzu da sauran rana. Amma dai babu shakka mai girma Sanata Barau duk alamun da ke nuna cewa ya kasance a matsayin gwamna sun tabbata, sai dai a jira lokaci. Dan haka yanzu ga Abubakar Sani mawaƙin Kwankwasiya a jiya, amma yanzu a jam'iyyar APC gidan mai girma Sanata Barau.
Jama'a, assalamu alaikum. Kamar yadda na shelanta muku a baya cewa na bar tafiyar Kwankwasiya, tabbas gaskiya ne. Yau na shigo tafiyar APC ƙarƙashin tafiyar gidan distinguished Senator Jibril Barau Maliya. A kowa fatan alkhairi da godiya.
To a ce ne hula.
Sai ka ce ku hula sai ya samu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Yawa.
A kan hakan dai Jamilu Dan Kuda Kabo ya zo domin ya taya shi murna da cewa babu shakka ya zo gidan daraja, gidan alfarma na gaskiya, wato gidan mai girma Sanata Barau, domin za a riƙe shi da amana da gaskiya.
Ya tsallake rijiya da baya malam. Malam Abubakar Sani, ni tunda nake ban taɓa ganin sha'iri mai ƙwararren mawaƙi wanda ike wa 'yan jam'iyyar su nasiha ya magana wacce za ta raɗa zukata kafin ya bar jam'iyya ba irin Abubakar Sani. Ka san Abubakar Sani shine yasa duk 'yan jam'iyya zazzaɓi jiya. Duk mai magana da yawan gwamna jiya da ya zazzaɓi. Irin ga ɗauko ta tsohuwar mota da ta ci inji ya ce su aka bashi. Nace to Allah na tuba, yace shi zai fita jam'iyya ba da wani abu ba da kaza ba. Mu da mun san leɗin mun san karatu. Ai mutum shekaran jiya muka san karatu, Alhaji Kabiru.
Da yake cewa ya ritaya daga harkokin siyasa.
A zancen banza da Allah na tura ya haɗu da su dan guda Alhaji Kabiru. Ai mu tsarin ma siyasa girasur ne ai. Kuma Sanata Barau Jibrin Maliya, ko ka ce ka ba siyasa ai zai da kai. Mutum ne mai alheri, mutum ne wanda mutanen gari suke kaunarsa, dattijai suke kaunarsa. Mutanen Kano suka ce wallahi ko garin ba kowa sai yayi. To kaga irin wannan ai dole ya tafi. Ai wannan lokacin da ya ce ya bar jam'iyya jingine siyasa, ƙwararrun 'yan siyasa girasur suka bi shi, suka yi masa maganganu irin na siyasa. Ya ce ya yarda da Sanata Barau Jibrin Maliya a siyasa, ba mace amana bane, ba azzalimi bane, kuma shi yana ba da kayansa a 'yan jam'iyya. Yace na yi wub na da cikin jam'iyya. Ita fa Sakkwato wajen sanatan nan, mashahurin sanatan nawa ne ya ƙoƙarin da na furiska ya gaban sanata. Wannan sanata Allah ya masa albarka. Wannan sanata ne wanda muke tunani cewa shi ma sai gwamna a Sokoto, domin zagizatacce ne, mutum ne mai natsuwa, mutum ne irin tafiyarsa irin ta Sanata Barau. Yace haba Abubakar Sani, tun muna yara muke jin waƙoƙinka.
Tun muna matasa muke jin waƙoƙinka. Taho wajen sanata. Ina zuwa Sanata Barau Jibrin Maliya, ina zaune sai da ya tashi. Alhaji Kabiru ya tare shi, ya ce Abubakar Sani dan Hausa, kai namu ne, kai ne shatan mu fa na zamani. Ya an shi, ya kwabe masa jar hula, ya sa masa hular alkhairi a mutunci. Baka ji Abubakar Sani me ya ce ba? Yace na dawo APC tsarin Sanata Barau Jibrin Maliya, mai mutunci, mai daraja.
Yanzu shi kenan kun hallaka shi?
An raya shi, ai hallakawa ka tafi Kwankwasiya, tozartawa ka tafi Kwankwasiya, wulaƙanta ta siyasa ka tafi Kwankwasiya, shine ƙarshen Kwankwasiya. Duk ɗan Kwankwasiyar duniya, ina son gaya maka, wallahi azimin iri na sa'ana ɗan siyasa kamar ni, wallahi ina gaya man ka kalle za ga wallahi rigar jikin zama ta mai yawa. Za ga
Wai dan Allah, da wanne irin magana ɗisar rayuwa kuke aiki?
Magana ɗisin rayuwa irin ta siyasa ta adalci, ba siyasa Kwankwasiya ba. Magana ɗisin rayuwa ita ce irin siyasar da Sanata Barau Jibrin Maliya itsotsi nonon ta wajen rini. Ita ce siyasa grassroot, mutum babu cin mutunci, babu cin zarafi, babu cin amana ƙasa, wa mutanen Kano aiki. Shi yasa sanata duk wanne ya tunkara wallahi sai riba. Yasa na ce maka sanata goshin jirgi ne, duk wanne ya tunkara, Alhaji Kabiru, sai dai haƙuri dan Hausa.
Ai an yi mamaki Abubakar Sanin da yake cewa ya ritaya a harkokin siyasa aka hango shi da mai girma sanata.
Amma da ya ta ice ya ritaya a ina? A Kwankwasiya. Ai Sanata Barau Jibrin Maliya ce yanzu zan fara tafiya ka. Ai ko jiya ya mamaki, Alhaji Kabiru, na so a ce kana gurin saboda kai irin namu ne. Da kana gurin kaga abin da aka yi, Alhaji Kabiru, wallahi sai ka ce Sanata Barau Jibrin Maliya dan waliyin Allah ne. Abubakar Sani ce tun da yake a duniya ba a taba karanta shi ba, ba a taɓa bashi mutunci ba, ba a taɓa bashi muhimmanci ba a tsarin da yake na siyasa, amma sanata akan madafin iko iga Abubakar Sani itaso itare shi, i riƙe shi, i jinjina shi, i ce kai mutumin kirki ne. Ai sai Sanata Barau. Mutumin da za a je an sheka Kwankwasiya, kaga mutum yana cin magani kamar mafarauci, ina cin magani kamar ɗan daba, inda kaga an tafi farauta, wai gani ike dole na ma taimakon ka dai. Duk tsarin Kwankwasiya ne yake Kwankwasiya, gani ike wai taimaka maka ma zai. Kaji ba, kai da ƙuri'arka, kai da lafiyarka, kai da lokacinka, ka kashe ka dawo kai tsarin Kwankwasiya, ka ga ɗan Kwankwasiya yana cewa an ka zaɓa wai taimakon kai. Haka ba ke wannan tsarin da kake gani. Su kawo su mai nan gashi an gani ake taimaka musu akai. Su Alhassan Ririm, su Abdullahi Sani Rogo, su wannan Alima Ɗakin, gani ba ake taimaka musu ake. Haka ake mutum da jama'arsa da kuɗinsa da lokacinsa da mutanensa. To yanzu misali in aka tafi a haka ana nan, wallahi al'azimu sai dai kawai ga kawai madugu ko sai dai in ka gama mutane a ba su sallah bai ja. Amma dai a siyasa ne, ina gaya maka, sai an makaranka ta kaf, sai an caje shi, an kwaje shi, sai sanata ya taro a matsayin.
Menene ya burge shi Abubakar Sani tawowa jam'iyyar APC gidan mai girma sanata?
Na farko da taku, Sanata Barau Jibrin Male ice sanata na da kai da tijo ne, ice na bi mutumin kirki ne, baka cin mutuncin wani, baka cin zarafin wani. Na uku, kane wa jam'iyya aiki tukuru, ice kuma mutum ne ba mai yaudari ba. Na huɗu, ice siyasa ka babu cin mutunci, ba cin zarafi. Na uku, na biyar, ice ashe sanata mutanen Kano na fuskanta kai za su yi 2027. Isa na ce ba zan yadda ta tashi babu ni ba, jirgin nan ba zai tashi ba ni ba, zan shigo da wurin baka gudunmawa domin kafin zaɓe wannan gwamnatin ta kuci ku ba mu gwamnatin da gaba ɗaya wata da ta dosa ba mu buga ta da ƙasa. To Alhaji Kabiru, to akwai wani labari ma zuwa an jima zan ba ko gobe. Na rantse da Allah za mu wani babban kamo yanzu zancen da nake gaya maka, shi babban kamo ma muna tare. Zuwa gobe za ka ga wani abu zai fita da zai baka mamaki. Yanzu Kwankwasiyar da kake tunani mun tsallaka ma wata ƙasa. Jagoran Kwankwasiya a wata ƙasa yanzu an sassa zami. Wallahi billahi azimin. Yanzu haka muna tare, ina gaya maka, gobe ko jibi za ga sanata ya kwaɓe masa jar hula, gobe ma a bar shi ma gobe. Sanata
Wato Abubakar Sani ya ce ya hango mai girma Sanata Barau zai gwamna, ba za a taɓa ba shi ba.
Kaga duk wani ramli na siyasa ya buga, duk wata ƙasa ya buga ta, ice da na gama gane tsaf Sanata Barau Jibrin Mali in na zauna a nan wallahi na abinci sai ya ishe ni. Sai na rasa. Ice sun ban mota ba inji, ice sun ban mota matacciya, sun ban mota suna cewa sun ban sabuwar mota. So motar ma da ta asara ta ja masa, kafin ya sai da ita mota sai da ta cinye mara rabin kuɗin sa, Alhaji Kabiru. To yasa mu layin sanata muna so mu gaya musu jirgi ne, wallahi azimin jirgin Annabi Nuhu ne.
Wato kowa ya ɗebo ranar kowa ya ɗebo zafi gidan ku zai zo ya fake.
Wallahi gidanmu zai fake, ne gidan mutunci, ne gidan daraja, shine gidan kariya, ba gidan zage-zage da cin mutunci a siyasa ba.
Kun zama inuwa ba ku kyamar ɗan kowa.
Wallahi ba mu kyama kowa, kuma kowa izo kai wai da Alhaji Kabiru.
Na'am.
Wasu suna cewa an je an wanke gara ba, to ya Bakar Sani wa yawan ka. Ai kaga Alhaji Kabiru he da ya dafe mota sa ya gudu ko? Ai kaga suna cewa za su yi su wanko gara. To ya Bakar Sani wa yawan ka, waye garan a ciki? Eh, ai mu Kabiru, mu abin da muke so mun ringa ebe sa ɗaya bayan ɗaya. Kuma wallahi ina baka labari daga gobe zuwa jibi, kai gobe ma zan bugo maka waya. Zan ce maka to yanzu na kama wani jagoran Kwankwasiya wanda irin ga sai wa yaran soyoyi.
To kafin na sallama ga wannan saƙo, wato sanarwa ta musamman daga daraktan yaɗa labarai Honorable Shitu Madaki Kunci, wanda ya ce a madadin mai girma Sanata Barau I Jibrin Maliya, gwamnan gobe kamar yadda al'umma ke fata, kuma mataimakin Shugaban Majalisar Dattawa na ƙasa, ana sanar da al'umma, musamman 'yan Kano ta Arewa, cewa a ƙoƙarin mai girma Sanata Barau na taimakawa ilimi, musamman a yankin Kano ta Arewa da jihar Kano da ƙasa baki ɗaya, mai girma Sanata Barau ya samar wasu daga cikin ɗaliban jihar Kano tallafin karatun cikin gida na gwamnatin tarayya, wato Federal Government Scholarship. Ɗaliban su ne kamar haka: Umar Shehu Garba a matsayin NCE, Yahaya Hassan Bala BUK Kano, Ozera Hamisu Suleiman BUK Kano, Nasiru Hamisu Bala shi ma ɗaya daga Jami'ar Bayero Kano, Muhammad Mubarak Musa Jami'ar Bayero Kano, Hassan Ibrahim Idris shi ma dai Jami'ar Bayero Kano, Sha'ibu Bashir Abdullahi, Hawwa Muhammad Haruna, Aqibu Muhammad Abdulkadir, Salisu Nafi Abubakar, Hamza Sha'ibu Gozo, Ibrahim Dahiru, Shehu Mansur Sule, Nuruddin Muhammad, Murtala Ilyasu, Aliyu Shehu Aliyu, Haruna Nura Ya'u, Abdullahi Ahmad, sai Sadiq Ibrahim, sai Fatima Haruna Alhassan, sai Bello Hassan, Habib Adamu, Aisha Magaji Suleiman, Abdullahi Shehu, Nafisa Ado da Dauda, Isa Aliyu Abubakar, Abba Kabir Suleiman, Khalid Ma'azu Kinkilu, Murjanata Aliyu Ahmad, sai kuma Suleiman Abdullahi Shehu, sai Ismail Tijjani Muhammad, Abdullahi Garba Abdullahi, akwai Sani Gali Sani, sai Ahmad Umar Adamu, Yusuf Ahmad Usman, Bilkisu Ma'azu, Zainab Hamisu Ali, Usman Garba Sada, Usman Musa Galadima, Zainab Gamba Ahmad, Mujtafa Sani Nasir, akwai Bahar Umar Aliyu, Ubaidullahi Umar Abba, Gamba Sabi Alahore, Hafsat Awal Ahmad, Abubakar Ado da Dauda, Muhammad Mustapha, Habu Musa Haruna, Hawwa Abubakar Mai Hula, Ibrahim Yusuf, Nafisa Sanusi Muhammad, Hussein Lawan, Nura Ahmad Musa, Rabi Zubairu, Ibrahim Sa'ad Usaini, Fatu Sani Ibrahim, Bashir Lawan Abdullahi, sai kuma Shamwilu Sani Wambayi, Halimatu Sha'aibu, Hassan Sa'idu Miko, Umar Aliyu Ahmad, sai kuma Tahir Mustapha Hassan. A da haka wannan sanarwa tana umarta waɗancan ɗalibai su je ofishin mai girma Sanata Barau da ke kan titin Maiduguri ranar Alhamis 27 ga watan 2 shekara ta 2025 da misalin ƙarfe 1 na rana domin karɓar takardunsu na scholarship. Allah ya bada ikon zuwa, amin. Wannan sanarwa ce daga Honorable Shetima Ɗaki Ƙunci, daraktan yaɗa labarai. Amma kafin